Alhamdulillah, dama ka san wato sometimes wani abu na buƙatar clarification.
Na'am.
Wallahi bawan Allah nan sai yanzu ba na ƙara tabbacin kowaye.
Na'am.
Ka gane, ina kwastoma na ne, ina ganin tsawon shekara 4 da na wuce.
Allah sarki.
Nan yake sayar da nama, me ake ce ma abun nan? In ka shigo kasuwar Dan Kure.
Na'am.
Wurin gate, nan wurin yake sayar da kayan ciki.
Na'am.
To da farko dai ban ma san shi ne ba, yana dai jinkan an faru. To ni likita ne na abun nan dabbobi.
Allah sarki.
To colleagues din mu na cikin juniors din mu na cikin waɗanda ka meat inspection haka.
Allah sarki.
In an yanke dabba, an ɗebe kayan ciki, za su kawo su yi investigation, wanda an lafiya lau su yi passing out for human consumption.
Na'am.
Wanda kuma at the issue sai su yi withholding ɗinsu. To shi mutumin da abun ya faru, sai na kira wanda ainihin yau shi ka duty, shi ka duba abin da ke faru, abin da ke kayan da ake karuwa.
Allah sarki. Na'am, na fahimta.
Dabbobin. To sai yake min bayani, ya ce what happened was problem ɗin da ya jawo ma wannan magana ya yi ta ilimi cikin jahilai.
Na'am.
Ina issue nan ta na Malam Bauchi ɗin nan.
Abdulaziz Bauchi, exactly.
Bauchi. Ana batun ne, ana labari, saboda shi dan da baya da min bayani sai na fahimce shi ahlus sunna ne na ƙwarai, na irin wannan da ke son ahlus sunna ne.
Na fahimta.
Ba su yawon masallatai, duk inda ake karatu, inda da wannan Dr. Jabir ke karatu ko da Mansur Sokoto, duk inda ake karatu yana zuwa da shi aiki.
Allah sarki.
Wallahi ahlus sunna ne na ƙwarai wannan, ba wai ma ko tantama bai ma yana yaran su har ga Allah.
Allah sarki.
Ka gane, to matsalar da suka zo sai ake magana kan issue ɗin nan na
Abdulaziz Bauchi kenan da ke faruwa.
Abdulaziz Bauchi.
Na fahimta.
To shi sai yake cewa, ya ce ai Abdulaziz Bauchi ya muna na zance ne, amma gaskiya faɗa.
Na'am.
Ka gane, sai yake cewa ai ba ma shi ba, ko kai magana ka ce ma wane don annabi, ba a cewa don annabi.
Na'am.
To ka san sometimes cikin mahuta za ka ga wani kana dan da issue da shi, sai ya samu dama kawai ya ce me da suna ana haka, sai wani ke cewa to kai magana ka san kai ma muna cewa ka zagi annabi, sai ci ta zaki ce na zagi annabi dan na ce ba a cewa don annabi, in ba Allah ba a haɗa komi a ce don wani.
Na'am.
Sun ka ce Allah. To ana haka dan sa'in sa ya shiga tsakanin su, sai ya ɗauko wuka, shi wanda suke magana da shi, sai ce wala jinin kamar halatta, ya ce na rage Allah duk taɓa ina yankan ka ni ma. Dan wannan abun da ya shiga, sai wani ya biyo sai ce wai cewa ba a cewa don annabi. Sai ce ya ce ai Allah don annabi, don Allah, don Shehu dan huɗu, duk ana faɗi, kuma wallahi in mutu ya ce mana ba haka ba, Sakkwato na sai mu zubar da jinni. Abun haka ya ta dan fara, sai aka ga ya ɗauko wuka, sai suka ɗauki duki bari su yi mai jiwa shedan. Su yi mai jiwa shedan, yana suna jifa shi haka kwarto, sai a ce a kai annabi ya zaga. To kawai jahilan cikin su da abin gan sai suka kama dukkan duwatsu suna jiwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gane, to ana haka su shi manajan mahotan sai abun ya ji, sai suka ga mutanen waje sun fara fitowa da shigowa, sai ya jaye shi ya sa shi cikin ofis ɗin shi. Sai shi wannan likitan sai ce mai abin da annan ka ga magana ga ba wai ka abin gana, wallahi fassara ta da su yi nan take yanzu, saboda jahilai ne a cikin wani ga ko fatiha ba su yi ba. Sai aka ja fita da shi, sai aka ce to abin da annan a kira yan sanda.
Na'am.
Shi IC ɗinmu na wurin sai ya ɗaga waya sai ya kira Konni, yan sandan Konni. Da suka zo makin su zo with full force, sai suka turo yan sanda uku cikin mufti, guda riƙe da wata matattar bindiga. Sai likita sun faɗa mun ce yadda abin nan ka son koma yan bus ce sun kai sauri sun kai mutumin nan ba, kawai ma jahilan gana halaka shi. Sai suka wuce suka bar su wurin. To ana nan kawai dai ina ga suka overpower yan sandan da me yake da suna, da ga jahilai ne, ga wuka ga me, ba ruwansu da zubar da jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ba tsaya an kai dogon bincike ba, kawai suka zauna suka dirama ban Allah nan suka kashe shi. Amma wallahi wallahi tallahi wannan ba wai inda ya zagi annabi. Ka ji abin da ya faru.
Ilaihi raji'un.
Kawai wasu makikila aka buka. Na'am.
Zan iya sanin sunan shi wanda aka yi ma wannan abun aka kashe shi?
Bari, amma na I just drop his, na dogo hoton shi yanzu, bari zan turo ma hoton shi tawa abin da Zan bincike mishi wala, amma gaskiya zan faɗa ma.
Allah turo min shi do Allah. Ka min har da sunan shi urgently don Allah yanzu.
To yayi, kana iya bincika, kana iya zuwa nan wurin kowa Dan Kure. Kaso ɗan kure.
Ba da ba ai Barin ga ma kusan kasuwan yau kaɗai ne ban shiga can cefa ne ba.
To in ka shigo ina wurin kana shigowa kafin ka shiga gate.
Ƙofar 'yan magi yake ko kuma wannan ƙaramin ƙofa?
A ƙofa yan magi nan main gate.
Wallahi ban rasa sanin shi, don nan nake fakin mota na, duk wurin nan ba wanda bai sani ba.
To ka san in ka sauko akwai layin masu sai da kayan ciki wurin.
Na sani, na sani.
To nan wurin nan yake, kafin ka shiga ƙofa yana nan wurin.
Nashi yanzu da Allah a WhatsApp ɗaya, bari in binciki sunan shi. Zan yi rubutu akai, ba damuwa.
To yayi. Allah ku taimaka akan, saboda mutane jahilai sun koma abu.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Mutum na nan da matsala da kai, kawai sai ya lake ma ya ce ka zagi annabi.
Da Allah ɗan yi sauri ka turo min hoton shi, sannan ka nemo min sunan shi da Allah. Ko da yake zan iya bincike sunan ma yanzu, eh.
To yayi.